Kotun tarayya da rushe shugabancin hukumar zaɓe na jihar Kano, yanzu haka dai an sake samun babbar kotun Kano ta amince da hukumar zaɓen kai tsaye ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da aka shirya aiwatarwa a ranar Asabar ɗin nan.
Bisa ga wannan hukunci, aikin hukumar zaɓe yana nan kamar da tsarin mulki ya tabbatar. Aikin mu ma'aikatan wannan zaɓen yana nan, kuma akan aikin nan muke, kuma akan shi muke har sai mun faɗi sakamakon zaɓe ranar Lahadi, insha Allah.
A za mu je mu zauna mu ga cewa me ya kamata mu yi, sai mu ɗau matakin da ya dace na gaba. Amma dai mai ba cin karo tsakanin hukuncin da wannan kotu ta jiha ta bayar da hukuncin da kotu na Federal High Court ta bayar.
Gaba ce da wata kotun ta sake hukuncin haramta wa 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya shiga zaɓen, inda kotun ta umarci hukumar zaɓe ta karɓi sunayen 'yan takarar tsohuwar jam'iyyar NNPP wadda take da alama da kayan marmari, lamarin da ya sake ɗumama yanayin zaɓen da za a shiga mai cike da shubha.
So issue wannan kotun da take da hurumi ta ba da hukunci, kuma hukuncin ta ya yi daɗi, kuma mutanen Kano da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da waɗanda suke sa ido kan harkar siyasa ta Najeriya gaba ɗaya sun san da cewa wannan hukuncin shine daidai.
Wannan ya tabbatar maka da cewa dama babu hukumar zaɓen, waye zai declaring zaɓen? Babu shi kenan. Wancan jam'iyyar da ta je ta fitar da waɗansu 'yan takara red and white, kaga su babu su completely.
Mai girma gwamna, ka bani mamaki, domin kai beneficiary ne na kotu. Bai kamata kotu ta yi magana ka fito kana wannan maganganun ba. Abin da muke so mu tambaya mu yanzu, wannan magana kake cewa uban kuturu kaɗan, da alƙalan kake ko kuma da mu yan adawa kake? Inda alƙalan kake, ya kamata alƙalai su sani wannan ma yana ɗaya daga cikin evidences da ake haɗawa a kotu a gaba.
Waɗannan da wasu lamura za mu kalla a cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A ranar Asabar ɗin nan 26 ga watan Oktoba aka shirya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Kano mai cike da ƙalubalen hukunce-hukuncen shari'a, wadda ta jefa lamarin cikin saɓani. Idan za a iya tunawa dai, wata kotun tarayya a nan Kano ta sauke shugabannin hukumar zaɓen ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sani Lawan Malumfashi, inda ta ce yana sanye da rigar siyasa, musamman da ta ce ɗan jam'iyyar NNPP ne, da hakan ya saba da kundin tsarin da ya samar da hukumar, kuma ya haramta ɗan siyasa wanda yake da katin zama ɗan jam'iyya a matsayin shugaban hukumar ko kuma sauran kwamishinonin da ake naɗawa. Wannan hukunci bai tsaya a nan ba, har sai da ya gargaɗi hukumomin tsaro kan gujewa shiga zaɓen da kotun ta ce sai an cike ka'idojin da hukumar ta tanadar. Wannan lamari ya kawo saɓani da cece kuce a tsakanin 'yan siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke ganin yanke irin wannan hukunci a wannan gaba na iya kawo saɓani da koma baya ta turbar demokuraɗiyya. Ko da a shirinmu da ya gabata kun ji yadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce babu wanda ya isa ya hana gudanar da wancan zaɓe sakamakon hukunci ne na kotun koli na samar da shugabannin ƙananan hukumomi kafin ƙarshen wannan shekara, da gwamna Abba ya ce bai ga dalilin da wasu za su sanya masa waigi ba. Ana cikin wannan yanayi ne sai wata babbar kotu a Kano ita ma ta ba da umarnin ci gaba da gudanar da shirin zaɓe, wanda tuni hukumar zaɓe KANSIEC ta ci gaba da shirinta na gudanar da zaɓe a ranar Asabar ɗin nan, wato dai 26 ga watan Oktoba. Barista Lirwanu Umar San shine lauyan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, ya yi bayani dangane da wannan hukunci.
Makususin zuwan mu kotun nan, kun sani zancen issue na zaɓen local government election na Kano State. Kuma wannan kotun ta High Court Kano State ita ce take da hurumi da za ta yi tsokaci ko ta ba da ra'ayinta zancen wato power ɗin da ita KANSIEC take da shi da kuma gudanar da zaɓe da kuma shirye-shirye harkar zaɓe. Kuma kotu ta yi abin da ya kamata. Abin da ake so kullum a duba da wato abin da zai taimaki al'umma da kuma dimokuraɗiyya. Kotun koli kafin yanzu nan ta riga ta yi hukunci kuma ta tabbatar da cewa bata taba bata amince ba da watan sole administrators, yan wanda suke riƙon ƙwarya na local government. Kuma in kuka duba Najeriya matsayin ku na yan jarida, za ku ga jihohi wajen 26 duka sun gabatar da zaɓe.
So wata kotu ta ce kada a yi zaɓe kuma wannan ai bai taso ba. So issue wannan kotun da take da hurumi ta ba da hukunci, kuma hukuncin ta ya yi daɗi, kuma mutanen Kano da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da waɗanda suke sa ido kan harkar siyasa ta Najeriya gaba ɗaya sun san da cewa wannan hukuncin shine daidai. Kuma ita hukumar zaɓe ta riga ta yi shirya tsaf yin gudanar da zaɓenta, kuma komai an riga an yi. Kuma gobe insha Allah 26 ga watan Oktoba ɗin nan za a ci gaba da zaɓen da ya kamata, saboda kotu ta ba da hurumi. Sannan kotu kuma kanta ta ba da odar cewa duka security agency da muke da su a Kano, dukkan su 'yan sanda, sojoji, civil defense, duk waɗanda ake da su, DSS da komai, dole ne a gare su a matsayin su na wanda aka sama watan hurumin ganin cewa an zauna lafiya da dukiyoyi, su ba da cikakken tsaro domin a gabatar da wannan zaɓen a cikin lafiya. Zaman lafiyan ƙasar nan shine wato abin da ya kamata ce dukkan muna da buri a kansa.
A gabar da Barista Lirwanu Umar San ya bayyana hukuncin da kotun ta yanke a wannan rana, lauyan waɗanda ake ƙara wato APC, Barista Nura Adamu, ya ce suna da inkari kan wannan hukunci wanda ya saba da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yi, a don haka za su ɗauki mataki na gaba.
Kuma mun faɗa kotu cewa dama ba ma ƙalubalantar hurumin wannan mai ƙara na ta gudanar da zaɓe a wannan jiha a local government. Abinda muke tuhuma, muke ƙalubalanta shine cewa ita wannan hukuma, kasancewar tsarin kundin mulkin Najeriya shi ya ƙirƙire ta, to mutanen da shugabanninta ba su cancanci su zamanto a matsayin shugabanninta ba, saboda suna da alaƙa da siyasa. Yan siyasa ne, kowa ya gani kamar yadda kotun Federal High Court ta ba da hukunci cewa ta gamsu cewa 'yan siyasa ne, don haka ta ba da umarni cewa a ta ruguje su ma. Ko hukuncin Federal High Court ba ta yi a'a kada mai ƙara a wannan kes ɗin ya gudanar da zaɓe ba, a'a, ta yi tun da shi shugabancin suna da alaƙa da siyasa, to ta ruguje su, a naɗa wasu su je su zaɓe.
To hukuncin wannan kotun kuma kamar ya saba da wancan, su sun bi sawu sun ga cewar ba 'yan siyasa ba ne watakila suka ba wannan hukuncin.
Hukunci bai saba ba, tunda ai wannan ba magana take ta cewa ainihin composition, wato ainihin shugabancin hukumar zaɓe ta Kano ba, ba wannan take magana ba. Magana take ta cewa dokar da ta ba wa wannan hukuma cewa ta gudanar da zaɓe, ita ta ko ta fassara kuma ita ta tabbatar. Kuma dama mu ma ba ma kalubalantar wannan. Abin da muke kalubalanta shugabanci na wannan hukuma, cewa wannan shugabanci kusan duk 'yan siyasa ne. Wannan ita hukuma ta zaɓe, kamar yadda sunanta ya bayyana cewa ainihin mai zaman kanta ce, kuma constitution ya ba da cewa lallai wa'anda za a naɗa a matsayin shugabanni na wannan hukuma su kasance wanda ba su da hannu a siyasa.
Lauyoyinsu sun ce wancan kotun ma ba ta da hurumin sauraron ƙara.
A'a, ai yanzu wannan wani bayani ne na bayan fage. Sun bujiro da wannan batu a gaban kotu, kuma kotu ce a'a tana da hurumi. Cewa wani ya ce ko ba ta da hurumi, wannan ra'ayinsa ne, zai iya faɗa.
Za ku ɗauka akan wannan?
A za mu je mu zauna mu ga cewa me ya kamata mu yi, sai mu ɗau matakin da ya dace na gaba. Amma dai mai ba cin karo tsakanin hukuncin wannan hukuncin da wannan kotu ta jiha ta bayar da hukuncin da kotu na Federal High Court ta bayar. Tunda hukuncin Federal High Court ba ta yi kada ku yi zaɓe gaba ɗaya ba, ta yi a'a ku gyara.
Barista Nura Adamu kenan, lauyan jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai wannan hukuncin ya bawa hukumar zaɓe damar ci gaba da shirinta na gudanar da zaɓe kamar yadda aka shirya. Kuma shugaban hukumar zaɓen ta Kano mai zaman kanta, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, ya gudanar da taron manema labarai inda ya zargi tsarin shari'a da ke neman mayar da hannun agogo baya wajen gudanar da abin da ya kamata a tsari na demokuraɗiyya.
Gwamnatin tarayya, tsari na tarayya fa muke. Kowace jiha tana da dokokinta, tana da tsarinta, tana da irin nata mutanen, tana da irin nata al'adas, tana da irin nata yaran. Haɗaka ce fa, shi ake kira federalism. Amma duk wani ba duba su ba. Kuma zaɓen nan ya zama dole, dole sai an cika shi, kuma dole sai an yi shi kafin waɗannan ƙananan hukumomin su samu kuɗaɗen da ya kamata su samu domin su gudanar da abubuwan da za su inganta rayuwar al'umma. Dole sai an yi. Wata 5 da suka wuce kotun koli ta yanke hukunci. Da wannan Oktoba din shine dama ta ƙarshe a gudanar da wannan zaɓen. Wasu wanda suke kira suke ikirarin su 'yan jiha ne masu kishin jiha sun kasa tsaye sai an ƙi yin zaɓen, saboda kada abin da ya kamata ya zo Kano kada ya zo, saboda kada ci gaban da ya kamata a samar a Kano kada a samar, saboda Kano ta durƙushe a daidai lokacin da sauran jihohi kuma suke miƙewa. Ina farin cikin sanar da ku cewa a yau 25 ga wata, kotun da take da hurumi akan jiha da ƙananan hukumomi, babbar kotu ta jiha, ta rushe duk waccan hukuncin waccan kotu. Ta tabbatar da aikin wannan kwamishin din, ta tabbatar da mu a matsayin shugaban wannan kwamishin din, ta ba mu dama mu ci gaba da aikin zaɓen mu gobe in Allah ya yarda, kuma ta ba 'yan sanda da dukkanin jami'an tsaro dama su shigo cikin wannan harka ta zaɓe domin su ba da kariya a wannan zaɓe. Bisa ga wannan hukunci, aikin hukumar zaɓe yana nan kamar yadda tsarin mulki ya tabbatar. Aikin mu ma'aikatan wannan zaɓen yana nan, kuma akan aikin nan muke, kuma akan shi muke har sai mun faɗi sakamakon zaɓe ranar Lahadi insha Allah. Za mu ci gaba da wannan abin kuma za mu sanar da ku. A halin yanzu ita jam'iyyar da ta kai mu ƙara kuma take kai mu ƙara kuma za ta kai mu ƙara ma watakila Akan cewa ma kowa mun yi zaɓen ma kada a ba jihar Kano kuɗi. Wai me yasa ba a so a ba jihar Kano kuɗi ne? Me yasa kuɗi, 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 kuɗi? Idan babu kuɗin shikenan ba damuwa kenan. Ita wannan jam'iyyar ma bata shiga zaɓen ba. Ko muna bakin cikin rashin shigar ta. Don lokacin da suka shiga mun yi farin ciki, mun yi farin ciki ƙwarai, saboda mun ba kowace jam'iyya dama iri ɗaya. Irin wannan al'adar ta kama karya ita ce ta rusa Republic, First Republic, wato jamhuriya ta farko. Har yanzu 'yan siyasa ba su koyi darasi ba. Irin wannan kama karya ne ya jawo yaƙin basasa a Najeriya. Har yanzu kuskuren da ake yi wancan lokacin har yanzu shi ake repeating. Irin wannan kama karya ne ya rusa jamhuriya ta biyu 1979 zuwa 1983. Har yanzu kurakuran da 'yan siyasa suke yi a wancan lokacin har yanzu ba a koyi hankali ba, har yanzu ba a koyi darasi ba. Wace irin ƙwaƙwalwa muke da ita?
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano, wato KANSIEC. Sai da kuma wannan na faruwa a lokacin da wata babbar kotun tarayyar da ke Kano ta haramta wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano gudanar da kowace iriyar alaƙa tsakaninta da jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiyya. Kotun ta kuma umarci a karɓi sunayen 'yan takarar tsohuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a matsayin halastattun 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a maimakon na Kwankwasiyya ƙarƙashin jagorancin Honorable Hashim Suleiman Dungurawa. Wannan hukunci ya baiwa jam'iyyar APC ta jihar Kano ta bakin kakakinta Honorable Ahmad S. Aruwa. Ya ce dama sun san haka na iya faruwa, domin kuwa NNPP ce ke ƙoƙarin taka tsari na demokuraɗiyya wajen gudanar da wancan zaɓe.
Ya kamata Abba ya nutsu ya gane cewa kotuna suna da matuƙar mahimmanci, suna da amfani, domin sun taimake shi a lokacin da yake ruwa iya wuya. Ya ma zama gwamnan Kano, yau gashi har kuma ya kai level ɗin da yake wa kotuna karan tsaye. A ya kamata su gane cewa wannan hukuncin da aka yi gaskiya ce. Jam'iyya ce da aka yi ta da rijista da logo, logonta kuma kayan marmari ne. Wani mutum ya je ya ɗauki kuma jam'iyyar, ya je ya canja mata logo, yake amfani da littafi da kuma hula, kuma yake amfani da ita in a local level, shine kawai a jihar Kano alone, domin ba a ƙasa suke amfani da ita ba. So kaga anan ni sai in ga kamar they are not wise enough, wanda Kwankwaso ya takara a cikin ta a ƙasa baki ɗaya, sai kuma aka ɗauko ta aka da ita jihar Kano, sai aka canja mata logo, sai aka sa mata tuta kuma red and white, shi aka ba ma waɗannan 'yan takarkaru na shugabancin ƙaramar hukuma. To kaga wannan yana nuna maka ai da wannan da kokara ma uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Kuma abin da ita hukuma ko hukuncin yayi daidai, domin waɗanda suka shigar da ƙaran masu jam'iyya ne. Kuma in ya ce zai taurare ya toshe kunnensa, tunda na ji ya ba da doka cewa gobe Asabar kar kowa ma ya fita, za su yi zaɓen ƙananan hukumomi. To ni ina so in jajanta wa dukkanin al'ummar Kano, kuma in jajanta waɗanda suka shiga zaɓen. Na farko dai wannan ya tabbatar maka da cewa dama babu hukumar zaɓen, waye zai declaring zaɓen? Babu shi kenan. Wancan jam'iyyar da ta je ta fitar da waɗansu 'yan takara red and white, kaga su babu su completely. Automatically idan an je kotu, abin da kawai za ta nuna shine wanda duk ya ci zaɓe shine na biyu. Kaga kenan waɗanda suke da kayan gwari masu jam'iyya na gaskiya, kaga su ne za su kasance a da shugabannin ƙananan hukumomi. Federal government ba za su yi irin wannan zaɓen kuma su ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi su miƙa jihar Kano ba. Kaga an yi biyu babu kenan.
Amma baka gani sun ce duk ku ne kuke kunno musu wannan wuta saboda ba kwa da kishin al'ummar jihar Kano, ba kwa so a turo wa al'ummar jihar Kano kuɗaɗen da za a yi musu ayyukan da za su amfana?
Shikenan yanzu Ali sai a yi ta tafiya dan wani ya zo ya tafka kuskure jiya gwamna, sai kuma a zo a yi ta tafiya akan kuskure, ba za a gyara Najeriya ba, za a gyara jihar Kano ba, saboda kawai dan su buɗe baki su ce mu ne muke turawa. Yanzu daidai ne ka je ka kafa hukumar zaɓen da an ce doka bai yadda ka kafa ta ba, sai mu shiru kawai saboda mu ba mu da aiki, ba mu da amfani kenan. Su ma inda suka gano cewa da matsala, ba kotu suka je ba, ba neman haƙƙi suka yi ba. Haƙƙi, neman haƙƙi laifi ne a Najeriya?
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC jihar Kano. To sai da kuma 'yan siyasa na ci gaba da mamakin yadda ahalin Kwankwasiya ba sa iya jure hamayyar da APC ke yi musu. Sai dai kawai suna barin jaki ne suna dukan taiki. Kamar yadda Comrade Ahmad Dauda Lawan daga jam'iyyar APC ke waɗannan kalamai.
Babban abin takaici wai ku ga mutanen Kwankwasiya da gwamnatin jihar Kano, ku dukkanin wanda baya tsarin ku wai makiyin jihar Kano ne. Ina mamakin yadda wannan al'amura suke tafiya haka. Bayan da za a yi mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa ko kuma ya adawa da ku ko kuma ya nuna muku cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne ba, sai ku ce wai makiyin jihar Kano ne, kuma ta kama har da zagi ga mai girma gwamna. To ya kamata dan Allah dan Annabi mu hankalta mu gane ita siyasa ba ta yi sai da adawa. Babu irin kalar adawar da ba ku yi ba wanda adawa ce ta kawo kuma matakin da kayan yanzu. Mai girma gwamna, ka bani mamaki domin kai beneficiary ne na kotu. Bai kamata kotu ta yi magana ka fito kana wannan maganganun ba.
Abin da muke so mu tambaya mu yanzu, wannan magana kake cewa uban kuturu kaɗan, da alƙalan kake ko kuma da mu yan adawa kake? Inda alƙalan kake, ya kamata alƙalai su sani wannan ma yana ɗaya daga cikin evidences da ake haɗawa a kotu a gaba. Na farko ke. Na biyu, inda yan adawa kake, bai kamata muna matsayin abokanan harkar na siyasa ba, mun gama gwamnati, mun zo mun taimaki al'ummar jihar Kano, sannan kai a ce kai ba za mu ma adawa ba. Wannan ba zai yiwu ba, domin jihar Kano ba taka bace, mai girma gwamna. Jihar Kano ta mu ce gaba ɗaya. Yanzu ne Allah Ubangiji ya kadarta kai ne gwamnan jihar Kano, amma gobe ba kai ba ne, dolan ka waninka ne. To da ina wannan yana tabbatar cewa kowa yana da haƙƙi a cikin jihar. Duk wanda ya ga an yi abin da ba daidai ba zai fito ya faɗa, wanda ya ga an yi daidai in ya ga dama zai fito ya yaba. Haka siyasa take daman, dole sai da adawa. Amma ba zai yi a ce ku gaba ɗaya ba ku san adawa ba, burin ku kawai a ba ku abin da kuke so. Ga harkar wayannan yaran da ake scholarship, kun kasa zuwa ku yi balance. Ga harkar aikace aikace da ake fitoro da su, kun kasa zuwa ku tabbatar da duniya cewa ga matakin ku akai. Ga rigingimu nan a cikin jam'iyyar kun kasa warware su. To ba zai yi a ce ba za a yi muku adawa ba. Zuba muku ido za mu yi, mu zuba mana ido kuka yi, wannan ba zai yi ba. Mai girma gwamna, a canza tunani. In ana tunanin za mu yi shiru mu yan adawa, to wallahi wannan na so ku sani kun yaudar kanku, domin ba za mu yi shiru ba, za mu yi adawa mai tsafta, babu cin mutunci ko babu zagi. Domin ko a cikin mu mutum yake, in yi zagi ba ma tare da shi. Domin mu jihar Kano, kamar yadda ka faɗa da bakinka, gari ne na musulunci kuma gari ne na masu da'a. Haka duk wanda bai da da'a ba ma tare da shi, duk girman shi ko ma waye.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, ɗan jam'iyyar APC jihar Kano. Wannan lamari ya kai mu ga zauren majalisar Kano na ci gaba da kira ga al'umma da 'yan siyasa da su tabbatar da sun yi zaɓe ba tare da an samu rikici da kowane ɓangare ba, kamar yadda sakataren zauren Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ke bayyanawa.
Kira na musamman akan zaman lafiya yayin zaɓe. Zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano ya lura da zulumi da ake ciki game da zaɓen ƙananan hukumomi da yake gabatowa a jihar Kano. A dalilin haka, zaure yana kira kamar haka: Jagororin siyasa da 'yan takara su ji tsoron Allah, su kauce wa ingiza mutane zuwa ga abin da zai janwo tashin hankali ko asarar rayuka ko ta dukiya. Su tuna cewar ana gudanar da zaɓe ne domin samar da kyakkyawan jagoranci cikin ruwan sanyi. Idan suka mayar da zaɓe ya zamo sanadin tashin hankali, to manufar zaɓen ta faɗi, don haka halaccin shugabancin su ya kau. Al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda za su je wurin zaɓe da waɗanda za su wakilci 'yan takara a mataki daban-daban, su ji tsoron Allah, su guji duk abin da zai janwo tashin tashina a wurin zaɓe ko a dalilin zaɓe. Jami'an tsaro su tuna da rantsuwar aikinsu da haƙƙoƙin da suke kansu, su yi aikinsu ba tare da sani ko sabo ba. Su tabbatar sun kwantar da dukkan wata fitina tun kafin ta ta'azzara. Hukumar zaɓe ta tuna haƙƙin da yake kanta na tabbatar da adalci wajen gudanar da zaɓe. Babu abin da yake magance fitina da tashin hankali kamar tsayar da adalci. Kuma a game da zaɓe, babu wanda haƙƙin tsayar da adalci ya rataya a wuyansa kamar hukumar zaɓe. Malamai da sauran al'ummar gari su dage da addu'ar neman lafiya da zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Zaure yana addu'ar Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, sakataren zauren majalisar malaman jihar Kano. Ba wai wannan zaure kaɗai ke waɗannan kalamai ba, haka abin yake ga ƙungiyoyin al'umma masu rajin tabbatar da yaƙar daba da aikata muggan laifuka ƙarƙashin jagorancin Comrade Sagir Usman Yarima, ya ce lokaci ne da ya kamata a samu wayewa ta fuskar siyasa da zamantakewar yau da kullum don gudanar da wancan zaɓe ba tare da an samu rikici ba.
Kira da jan hankali ga 'yan uwana matasa, musamman al'ummar jihar Kano, mazanmu da matanmu, mu kula, mu wa'azantu da abin da ya same mu a zanga-zanga 'yan Bad Governance da aka yi kwana-kwanan nan, wanda ba mu daɗe da farfadowa daga yanayin ibtila'i da Allah ya jarrabe mu da shi ba. Wannan zaɓuɓɓuka da za a yi zaɓe ne na 'yan siyasa, za a yi shi ranar Asabar, wato 26 ga watan 10 2024. Dan mu ga matasa da jan hankali shine duk wanda ya san zai yi zaɓe, yana da katin zaɓen sai yadda zai fita ya dangwala zaɓe, ya je zaɓen sa lafiya, ya koma gida lafiya. Sannan kuma duk mutumin da yake tunani zai tada fitina a jihar Kano, sunan aje a yi zanga-zanga ko aje a ƙona kayan gwamnati ko kuma a fake da wani abu a cutar da mutane, gidajenmu da shaguna na cikin unguwa da kasuwanninmu, to wannan ya kamata al'ummar Kano mu fito mu kare dukiyarmu da rayukanmu. Jihadi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Sannan mu sani in mun lalata dukiyar gwamnati, ba dukiyar gwamnati muka lalata ba, gwamnati al'umma ce, mu ne gwamnatin, dukiyar mu muka lalata. Kada mu riƙe hannu.
Mu zuba ido a ƙara cutar da rayuwarmu. Zaɓen nan Allah ya gama tsara duk yanda za a yi, duk yanda za a yi. Akwai hanyoyi, matakai da ake bi da wanda bai gamsu ba da wanda kuma bai yadda ya shiga zaɓen nan ba. Idan an yi ba daidai ba, kana ganin ba daidai ba, ka tafi kotu, domin kotuna ne suka tabbatar da demokuraɗiyya a ƙasar nan, kuma kotuna ne suka tabbatar da waɗannan shugabanni namu. A kira na ga matasa 'yan sara suka da ake kira da 'yan bangar siyasa ko 'yan daba, kada wani ya zo ɗan siyasa, wani gama garin ɗan siyasa ya amfani da ku da sunan a biya masa buƙata ko ya sa ku ku aikata ta'addanci ga dukiyar al'umma ko ka dukiyar gwamnati. Kiran mu shine a nan, ku sani ba a canza wa tuwo suna. Su ne dai 'yan siyasan nan da suka bar ku a hali na yunwa da fatara da talauci a lokacin da al'umma ci da sha yafi ƙarfin sa. A yanzu ne wani gama garin ɗan siyasa zai ce tafi ka je ka kashe wani, ko je ka saru wani, ko je ka kona waje kaza. Kira na ga 'yan uwa matasa 'yan banga da ku sani an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Lokaci yayi da idan sun kira ku, to ku gaya musu lokaci yayi kan mage waye su nemo 'ya'yansu su je su yi. Idan ko ba za su iya ba, ko ba za ka iya haƙuri ba, idan an baka abin da za a baka ka karɓa, amma magana ka je kai ta'addanci babu shi a ciki. Idan kuma ka je tsautsayi ya kai ka, to ina baka shara, in an kama ka ko an ganka, to ka faɗi wanda ya sa ka, su kuma hukumomi su yi aiki akan wanda ya sa ka, kowaye ai adalci daidai da kai da shi, ai muku hukunci daidai da abin da ya sa.
Comrade Sagir Usman Yarima kenan, ɗan gwagwarmaya a nan Kano, wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.